Daga garin Rigasa, layin Ado Gwaram, sana'ata shine walda. To, abin da ke tafe da ni, ina walda sai wani bawan Allah ya kira ni. To shi wannan bawan Allah mun yi Sunan shi Dauda.
Sunan shi? Dauda.
Eh, mun yi aiki tare da shi. Sai ya ce mun akwai hanyar tafiya.
Tafiya ina?
Tafiya ƙasan waje, Qatar. To da muka yi magana da shi sai na yi watsi da maganan nan. Sai bayan kwana 2 sai ya ƙara kira na. Da ya ƙara kira na akan dai maganan tafiyan dai again. Sai na yi ƙara yin watsi da shi. To dai mun kira na uku sai na ce, ya ce mun wai ba zan zo akan tafiyan nan, ba zan zo in ji me ake yi ba. Sai na tashi sai na je. Da na je sai ya ce mun shi tafiya ƙasan waje ana neman masu walda mutum uku za a kai su Qatar kenan. Ana neman kuma kanikawa mutum uku. Sai na ce to, wannan maganan ka tabbatar da gaske ne? Sai ce mun i. Ya ce to bari na je in shawara da iyayena. Da na je na samu mahaifiyata na gaya mata ga abin da ke tafe. Ta ce wa'annan mutanen mutanen kirki ne? Sai na ce mata eh. Saboda shi Daudan akwai yayan shi a cikin magana.
Shi Daudan yayan shi ya yi tafiyan ne?
Shi ma bai yi tafiyan ba.
Okay.
Sai na tambaya nawa ne ake zuwa? Sai ce mun 240,000. Sai na nemi sauƙi, aka ce babu sauƙi. Mamanmu ta ƙara tambaya na, da gaske ne wannan maganan? Na ce eh, tunda Dauda akwai yayan shi a ciki, ai ina tunani da gaske ne babu cutarwa.
To amma daga nan zuwa Qatar a ce maka 240,000. Su za su biya ma kuɗin jirgi?
Eh, su za su biya kuɗin jirgi a kan kamfani ne.
Okay.
To tafiya dai, tafiya dai ana haka aka ce za mu
Yallaɓai. Daga Najeriya zuwa Qatar nawa aka ce ka biya?
240,000.
Daga nan Najeriya zuwa Qatar.
Eh. A kamfani ne. Su kamfani ne. Nan za mu biya 240,000, za a mana passport, za mu je Abuja, za mu je Mitomprin da
Ka daina kautar da kanka, ka ɗan tsaya ka yi magana sosai da abin maganan nan, saboda idan ba ka yi magana da shi ba, ba za mu ji abin da kake cewa ba. Mutane suna ta cewa ba sa jin ka.
Za mu je Abuja, za mu je Mitomprin. So, an ce mana tafiya gaba ɗaya ba za ta wuce sati 2 ba ko wata ɗaya. Shuru, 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 shuru dai tafiya babu ita. Muka zo muka fara matsawa dai akan tunda babu tafiya a dawo mana da kuɗinmu. Magana dai babu ita. Muna ta yi, muna ta yi, muna ta yi dai abin dai ya ƙi yiwuwa dai. To, daga nan sai muka matsa a bamu kuɗinmu. Sai a ɗan yi mana barazana akan cewa.
Ku nawa ne?
Muna da yawa. Amma dai mu da muka kawo ƙorafi mu biyar ne muka kawo ƙorafi. Sai a mana barazana cewa Hajiya ta san manyan mutane. To ana nan, ana nan dai muka zo ma dai muka daina maganan gaba ɗaya. Da muka daina maganan sai mahaifiyana ita ga na damu, na matsu dai. To maganan dai tana ta yawo dai haka a cikin unguwa. Sai wata ƙawarta ita ce mata, ai akwai wata mata tana fitar da mutane. Hanyarta kuma ana tafiya. Ta ce hanyarta ana tafiya amma kada a yi saurin gaya mun. Suka je dai suka yi bincike dai akan maganan matan.
Ta je suka yi bincike, sai aka gaya mun cewa akwai wata mata tana fitar da mutane. Amma Qatar da Saudiya shine take fitar da mutane. Ina nake so in je? Sai na ce Qatar nake so in je.
Yallaɓai. Kaga idan ne haka na zauna, kana jin muryata tana fita ko baka ji?
Ina ji.
Kuma ina magana da ni da kai kusan ma ka fi ni murya. Amma ji bayan da ka zauna. Haba. Ka buɗe baki kai magana kuma sai ya zama matsala fi sabilillahi.
To sai mahaifiyana sai ta kai ni gidan matan. Da ta kai ni gidan matan sai muka je bata nan, matan ta yi tafiya ta tafi Kano. To sai muka ansa namban wayan matan. Sai na kira ta muka yi magana da ita. Da na kira ta muka yi magana da ita, ta ce min bata nan tana Kano. Sai na ce to akan maganan tafiya ne. Ita ce min sai dai in bari sai in ta dawo. To kwana biyu da ta dawo sai ta kira ni. Da ta kira ni ita ce min ta dawo. Ta ce min ta dawo, na ce to shikenan. Yaushe za mu haɗu? Ta ce mu haɗu gobe. Goben da safe sai na kira ta na ce mata to a ina zan same ki? Ita ce min in zo Abuja Road, layin Adarawa. Idan na zo sai in kira ta a waya. Sai na ɗauki mashin muka tafi Abuja Road, ni da mamana kenan. Da muka je sai na kira ta a waya, sai ta fito sai ta same ni. Sai muka shiga.
Ya Sunanta?
Sunanta Hajiya Ruƙayya.
Ci gaba.
Sai muka shiga gidan yayarta. Da muka shiga gidan yayarta, muka shiga falo muka zauna da ni da mamana da kuma yayarta. Sai ta ce mun ina nake so in je, na ce ni Qatar nake so in tafi. Ta ce mun to maganar tafiya Qatar in ba na son delay miliyan 1.5 take zuwa. Sai mamana ta roƙi arziki. Ta ce to mama, nawa za a samu a gurinki? Ta ce to za a samu 500,000. Da ta ce za a samu 500,000, ita ce to amma idan biza ta fita za a sai tiket, za a ba da sauran 500,000. To bayan kwana 3 sai ta Hajiya Ruƙayya sai ta ƙara kirana. Da ta kira ni sai ta ce mun maganar tafiya ne ya taso. Za mu je amma ba a samu Qatar ɗin ba, Saudiya aka samu. Na iya tuƙi? Na ce a'a, ni ban iya tuƙi ba. Sai ta yanke wayanta. Bayan kwana 2 kenan sai ta ƙara kira na. Da ta kira ni ta ce mun an samu Qatar amma magana ne na kuɗi. Sai na ce to kamar nawa ne? Ita ce mun miliyan 1.5 banda 500,000 ɗin da na ba da. Sai na ce gaskiya ba ni da wannan kuɗin. Ta ce to in je in shawarci mamana. Sai na tashi na shigo cikin gida sai na samu mamana. Da na same ta sai na ce to magana matan nan ta kira ni. Ta kira ni ta ce min maganar tafiya Qatar akwai ofa da ta samu. Amma ta ce min miliyan 1.5. Amma ta roƙi alfarma tun da ni da yaronta za mu je 500,000, idan mun je can sai mu gama biyan sauran kuɗin. Sai mamana ta je ta ranci kuɗi gurin mutane. Da ta ranci kuɗi sai ta bani, na je na tura ma ita Hajiya Ruƙayya. Ta ce min tafiyan kwana 9 za a yi tafiya a wannan lokacin. To kusan kwana 5 sai na kira ta na ce Hajiya, ta ce na'am. Na ce ya maganan tafiya? Ta ce mun in je na shirye-shiryen da zan yi, za ta kira ni. Sai a lokacin mahaifina sai ya ɗauki kuɗi 30,000 sai ya bani na ɗan sai kayayyaki irin na guzuri haka. Bayan kwana 9 ta cika, ana gobe kenan kwana 9 za ta cika. Sai na kira ta na ce Hajiya, na ji shiru.
Ita ce min, "Muhammadu, hanyar nan ba mai ɓullewa ba ce, sai dai mu yi haƙuri sai bayan sallah." Na ce to Allah ya kai ranmu da rai da lafiya.
Wa ya faɗa maka haka?
Ita Hajiya Rukayya kenan.
Ci gaba.
Bayan sallah da ta yi sai na kira ta. Na kira ta, ita ce mun in yi haƙuri, yana da kyau in dinga bibiya. Ta ce mun har yanzu dai hanyar an kulla wannan, mutane ba sa samun tafiya, amma dai tana nan tana mun ƙoƙari. Idan aka
Kuma duk da haka da ana wannan maganan ba a gama wancan wanda kuka fara biyan kuɗi ka biya 200,000 ba.
Eh, ba a gama.
Aka zo aka fara wannan.
Eh, aka zo aka fara Bayan kwana 2 sai in kira ta.
Ci gaba.
Idan na kira ta, ita ce mun ta gode da kulawan da nake bata, yawan kiranta da nake akan maganan tafiya nake tana mata. To ana nan ana nan.
Da a lokacin nawa ne a hannunta?
A lokacin na tura mata miliyan 1 kenan.
Dole ta ce ta gode da kula. Ga lada ga la'ada. Ci gaba.
Bayan kwana 2 sai in kira ta. Idan na kira ta muka yi magana da ita, ita ce mun tana nan tana mun ƙoƙari. Ita ce mun akwai wani agent ɗinsu ya je Qatar, ga mutane duka a zube ba aiki. Ta ce mun haka. Ta ce mun bari ma ta tura mun da bidiyon. Sai ta turo mun da bidiyon, na ji bayanan da shi agent ɗin yake yi. Ta ce mun agent su ɗan dakata da turo mutane tukunna, a bari komai ya warware. To bayan kwana 2 ana gab da babbar sallah kenan, sai na ji shiru, na kira ta. Ita ce mun tafiya ya kama ta, ta tafi Kano akan maganan tafiyan mu ne ni da yaron ta Abba. Ya ce to ta tura mun da namban Abban na yi magana da shi saboda na confirm ɗin tafiya. Sai na kira shi muka yi magana da shi, ya ce mun eh, shi ma an sa shi ya taso akan maganan tafiya, amma shi ya magaji ma yanzu shi zai koma Kano. Na ce to shikenan. Kwana 2 sai mai magana da ita, sai na zo na kira ta ranar nan, ta ce mun tafiya ya kama ta, ta wuce Kano akan maganan tafiyan mu saboda wani issue ne ya faɗo mata yanzu yanzun nan, amma in ta dawo za ta neme ni. Na ce to shikenan. Still dai haka dai ana nan ana nan dai, sai na ƙara kiranta. Da na kira ta, ita ce mun yanzu daga yanzu ma ba zan same ta ba, za ta shiga Nijar. Za ta shiga Nijar akan dai maganan dai tafiyan da again dai. Amma dai za dai mu dinga yin magana ta WhatsApp. To bayan kwana 2 muna yin magana ta WhatsApp, sai na zo ɗif sai na daina jin ta gaba ɗaya. Idan na kira namban ta a kashe, na mata magana ta WhatsApp babu reply. To dama lokacin da muka yi maganan kuɗi da kuma maganan tafiya ta kai ni gidan yayarta, a gidan yayarta muka yi magana. Sai bayan kwana 2 da na daina jin ta, na je na samu yayan, sai na yi sallama da ita. Na yi sallama da ita, ta fito muka gaisa, sai na ce ni ne wanda muka zo da mamana akan maganan tafiya Qatar, wanda muka yi magana da Hajiya Ruƙayya. Ita ce mun ka bata kuɗi ne? Na ce eh, na bata kuɗi. Nawa ka bata? Sai na ce miliyan 1. Shi to ita yanzu bata san inda Hajiya Ruƙayya take ba. Amma ta ansa passport ɗina ne? Na ce a passport ɗina na hannuna. Ita ce to za ta taimaka mun. Na ce to. Ta ce in je in kawo passport ɗina da ƙananun passport guda 6 da dogon hoto na tsaye. Na ce to shikenan. Sai na zo na ɗauko a gida.
Dogon hoto na tsaye.
Eh, na tsaye ba, wanda ake yi.
Ka tsaya a tsaya a ɗauke ka hoto.
Eh, sai na kawo mata. Da na kawo mata, ita ce mun in ba ta sati 4. Za ta taimaka mun ne saboda na gaya mata halin da nake ciki. Na ce to shikenan. Bayan sati da na kawo mata kenan, bayan sati 4 sai na kira ta a waya, ta ce mun tana nan dai an sa aiki na, amma biza ba ta riga ta fita ba. Sai idan aka yi kwana 2 haka sai in kira ta. Sai na kira ta ranar nan, sai na haɗa ta da mamanmu, maman mu ta gaishe da ita. Na ce mamanmu za ta gaishe da ki, ta gaishe da ita. Ta gaishe da ita, ce to a dai taimaka musu a musu ƙoƙari. Ta ce to shikenan, babu damuwa. To bayan sati 4 nan ta cika, Sai na je na same ta, na ce, "Hajiya, sati 4 ta cika, gashi kuma har yanzu wannan maganan bata tabbata ba." Ta ce to in yi haƙuri in ba ta wata 2. Na ce to shikenan, Allah ya kai ranmu. Wata 2 ana nan ana nan dai ina bibiyan ta dai, wata 2 ya zo ya cika, babu magana. Still.
Kuma ita Rukayya bata dawo ba.
Kuma ita Hajiya Rukayya bata dawo ba.
Kuma ba ka samun ta a waya.
Kuma ba na samun ta a waya. Sai na kira Hajiya na ce, Hajiya, ta ce na'am. Gashi wata 2 na ya cika, kuma ni masu kuɗin nan sun hura mun wuta, sun hana na zaman lafiya. Ta ce mun to ko zan zo ne tafiyan mutu ne? Na ce a gaskiya ni ba na son tafiyan mutu. Ta ce mun to za ta ci gaba da ɗaura mun aiki. Sai abin da ya ishe ni, sai na bi wa'ansu abokanai na zuwa Nijar aiki. Su kanakawa ne. Na bi su Nijar, ina can Nijar ita Hajiya yayau, ita waccan Hajiya kenan, Hajiya Mama Islam. Ina yin magana da ita WhatsApp in ce har yanzu biza bai fita ba. Ta ce mun gaskiya bizan maza bata fita ba, amma na mata ya fita. Na ce to Hajiya, a ɗan tura mun in gani. Ita turo mun bizan sai na gani. Na ce to Allah ya kawo lokacin damun mu ma. Gab da zan dawo daga Nijar.
Kana da hotunan bizan da ta tura ma?
Eh, ina da hotunan. Gab da zan dawo daga Nijar sai na kira ta na ce, "Hajiya, ina nan hanya, ina son in dawo. A mun ƙoƙari don Allah kafin in dawo."
Da ta ce za ta shiga Nijar, da ka je Nijar baka kira ta ba ka ji ina take a Nijar kuwa?
Ai ko na kira ta ba zan same ta ba. Sai da na dawo sai na kira ita Hajiya, yayan waccan kenan. Sai na ce, "Hajiya, na dawo, ina son zan zo mu magana da ki." Ita ce mun ita fa ba ita da ba muwa kuɗi ba. Ita nata taimako ta ce za ta yi, kuma ina neman in matsa mata. Sai na yanke waya. Da na yanke waya, bayan kwana 2 sai na kira ta. Da na kira ta na ce, "Hajiya, tunda tafiya bata yiwu ba, a dawo min da fasfot ɗina." Sai ta ce min sai dai ta tura min namban wanda fasfot ɗina ke hannun shi. Sai magana ya taɓa ta min rai, sai na yanke waya. Bayan kwana 2 sai na ƙara kiranta. Na ce, "Hajiya, wai ya maganan fasfot ɗina?" Sai ta ce min an je hutun sallah, bayan sallan nan kenan. An je hutun sallah ba a riga an dawo ba. Na ce to shikenan Hajiya, za ta tura a anso min. Bayan kwana 2 sai na ƙara kiranta. Na ce to shikenan. Bayan kwana 2 sai na ƙara kiranta. Na ce, "Hajiya, har yanzu dai magana dai bata yiwu ba. A dai taimaka mana." Ta ce to shikenan, za ta yi min iya ƙoƙarinta. To ka ji yanda muka yi da ita zuwa yanzu. In na kira ta za ta ɗauka, za mu gaisa, in yi maganan ya maganan tafiya, a ce ana nan dai an ɗaura min aiki, za a yi min aiki, amma kuma har yanzu ni ba a dawo min da kuɗina ba, ba a dawo min da fasfot ɗina ba. Shine nake son a taimaka min.
Sunanka ka ce?
Sunana Muhammad Aliyu.
Malam Muhammad.
Na'am.
Insha Allahu za mu iya bakin ƙoƙarinmu wurin ganin cewa haƙƙinka ya fito.
To, na gode. Allah ya saka alkhairi.
Amma kuma hakan ba zai hana mu yi maka gyara ba.
To.
Saboda mu in dai muka ga abin kawarwa, muna so mu sa hannu mu kawar ne.
Haka ne.
In dai kawar da abin zai kawo gyaran da zai sa wani ba zai so ya ba zai zo ya yi tuntuɓe da shi ba.
Haka ne.
Miliyan 1 ta ishe ka kai babban kasuwancin da mutane sama da biyar za su zauna a ƙarƙashinka suna ci da dalilinka a ƙasarka. Ka ce walda kake yi.
Walda nake yi.
Ba ƴar ƙaramar sana'a ba, wacce in ka riƙe ta ka inganta ta da miliyan 1. Wani lokaci ko a yi haƙuri, amma yawancin samarin arewa mu muna so mu dinga samu a sauƙi. Kuma shi yake cutar da mu, kuma shi yake jefa mu hanyar da zai ka dawo baya ma sai maganar sana'a kwata-kwata sai ta fita a ran mutum.
Wallahi haka ne.
Kuma mu muka ja ma kanmu, mu muka jefa kanmu halin da muke ciki. Tun farko kuɗin jirgin da aka gaya maku cewa 200,000 da nawa, Na farkon.
Da 40.
Da 40.
240,000 kuɗin jirgi ne daga garin Abuja zuwa Lagos. 240,000. Shi ma a hakan in ba a nemi ƙari ba. Amma kuma a ce maka za a kai ka Qatar. Tun daga nan za ka san cewa ba a ɗinka gaskiya ba. Tun daga nan za ka san cewa lilan ba na gaskiya ba ne. Mu dinga amfani da tunaninmu wani lokaci wurin kauce mu faɗa matsaloli irin wa'innan. Waldan da kake yi yau da ita ka ɗauki naira miliyan 1 ka sa. Ka siyo ingantattun ƙarafuna, ka ƙera wani abun wanda ka san cewa dole za a yi amfani da shi. Ka ajiye a bakin shagunanka. In dai ka masu ƙira mai kyau, ka fenta su. Gobe sai dai ka ji ana maganar riban 500,000 ne a kan ƙarafunan. Kuma ka riƙe gaskiya akai ka ci gaba da ƙera wa'innan abubuwan, me kake tunani nan da wata shekara? Ƙila sai dai kai sha'awan ka je Qatar ta hanyar da ta dace kawai don ka je ka ganta ka dawo. Kuma mu muna fa da raina sana'a. Babban kuskure ne ka raina abin da kake yi, ba za ka taɓa ci gaba a cikin shi ba. Yau akwai wanda kunya yake ya ce shi ne wane wane mai sana'a kaza.
Gaskiya ne.
Kuma sana'ar da kake yi, ka duba ka gani yawanci yanzu bari in yi misali da teloli. Har tsoron yanzu in sai kayan da za a ɗinka nake yi, saboda na san me zai je ya dawo. Amma kuma yawancin telolin yanzu da na bincike sai na gane wai ƙoƙarinsu shine su gudu su je Nijar su dinga ɗinki.
Suna nan da
Ƙwarai.
Ka je ka ga 'yan Najeriya a Nijar ɗin, kuma a ƙasar ka baka iya riƙe sana'arka ba, a ƙasar wani ne zaka je ka riƙe? Ƙasar da in baka masu daidai ba suna amfani da dokoki ne su, ba kamar mu nan ba da zaka zo ka ƙima mutum ɗinkin ka shiga cikin gidanku, in ka shiga kai sallama aka ce wane tela na nan, a ce baya nan. A can baka isa kai haka ba. Ka karɓi ɗinkunan mutum, ka san cewa ɗinkunan sun maka yawa ba za ka iya ba, kuma ka je ka aje saboda ganda da lalacewa irin namu. Kaga mutum yana da uzurin da ya sa ya siya kayan, yana so ya ɗinka ya sa a jikin shi, sai dai ya haƙura.
Gaskiya ne.
Saboda kawai ba shi da tabbacin cewa zai samu kayan. Wani kuma ya gwammace je sai ɗinkakku ya sa abin shi. Kuma a haka kuke barin ƙasan kuna zuwa wata ƙasar.
A wulakance.
A wulaƙance. Ga ƙasarka inda za ka yi abu a mutunce in ka riƙe mutuncin naka. Inda za a ganka a sha'awarka. Inda za a ganka a mutunta ka. In ka riƙe mutuncin. Kafintoci su ma kusan san makal. Su karɓi kuɗin. Ni na ga auren da ana gobe za a kai amarya, kafinta bai kai kaya ba, kuma an biya shi kuɗi gaba ɗaya. Aka kai ta goben, aka ɗaura auren a haka, sai da aka yi wata, aka je aka kama shi da ƙyar aka kulle a police station, sannan aka samu kuɗin ya fito aka je aka mata wasu kayan ɗakin. Menene wannan?
Shirme kenan.
Ko ƙofofi na zamani ka je ka yi da sana'ar waldan da kake yi, ba ƙaramar ƙofa na gari za ka yi wanda mutum zai gani ya sha'awanta ka zama mai ƙera su ba.
To.
Walda ai sana'a ce mai kyau wanda za ka yi alfahari ka bugi ƙirji ka ce yau ni ne wane mai walda. Sai ka ga ana tambayar mu wani lokaci mecece sana'ar mu, muna faɗi kamar abin yana cin mu a cikin ranmu, yana cin mu a cikin cikin mu.
Kunya ma za ka ga wani yana ji.
Kuma in muka fitan, mun fi son mu fita mu je mu wulaƙanta. Mun fi son mu je mu zubar da darajarmu. Mun fi son mu je mu zubar da mutuncinmu. Ina daɗi? Shi ne fa idan mutum kaga ya buga ya buga saboda ba shi da takamaiman inda ya aje kanshi ma, ya san cewa shi me yake yi, me kuma ya dosa zai yi. Yau ya buga wannan, yau ya buga wancan, yau ka gan shi can, gobe ka gan shi can. Wallahi wasu samarin a wasu guri, duk inda ka gansu suna mantawa da wata jin daɗin rayuwa ko kuma wani abu ne, suna bugun ƙirjinsu su nema ne kawai. Su in suka fita nema sun fita nema ne. Kuma in ka tambaye su da ƙarfin gwiwa za su ce maka wane wane ni mai kaza. Yau ko kwasan kashi kake yi, akwai yanda za ka martaba sana'arka kuma mutane za su martaba ka. Saboda ita ma sana'a ce, da babu ita da wasu sun wahala, da al'umma ma sun wahala. To sai kai alfahari da jin kanka ma cewa na kai wanan da zaka kira ni ma ka ce kana buƙatan abu kuma in maka ka biya ni. Ba tare da haka ba ta ina za mu ci gaba?
Babu.
Yanzu a yanda ka ce an faɗa maka cewa zuwa Qatar daga Najeriya dubu ɗari biyu da
240,000.
240,000, na tabbata ko hoton biza baka taɓa gani ba kenan.
A gaskiya a wannan kamfanin ban ga hoton biza ba.
Ka gani?
Sai dai biza da aka turo mana jabu mara kyau. An tura ma sauran waɗanda muka yi kawo ƙorafi da su. An tura musu biza mara kyau don su har tumfurin ma sai da aka sa suka je Abuja suka yi. Su wa'ancan mutum da ke.
Ga Yunusa ka ce.
Wato ɗan hajiya, abin da ke faruwa shine kaga rashin hakurin nan, rashin haƙuri shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke damu mu. Saboda ita sana'a in kana yin ta a hankali a hankali, yau kana da guda ɗaya, gobe kana da guda ɗaya da rabi, jibi kana da guda biyu, to abun a hankali za ka ga abun ya kama. Kuma ita sana'an welda tana babban sana'a ce. Sana'an welda da kowace irin sana'a ma, in ka sa gaskiya da riƙon amana a baka aiki ka cika, to duk inda za a ba da aiki za a ce je ka wurin wani ko kuma ba mu wajen wani. In wani in ya ce kaza, to a rana kazan za a samu. In ba a samu ba, to akasin wani abu ne mai mahimmanci shi yasa ba a samu wannan abun ba.
To ga Yunusa.
Na'am.
Idan ka ga mutanenmu na arewa
Na'am.
sun mai da mahimmanci akan abu, sun ɗauke shi da gaske,
Na'am.
to za ka same su mutane ne masu riƙe alkawari a kai.
Ƙwarai.
Za ka same su mutane ne nagari, kuma za ka same su masu iya abin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan ɗan arewa yau aka ce maka kafinta ne yana haɗa kujera kuma ya san abin da yake yi, to ba lallai ka samu wani wanda za ka ji daɗin aiki da shi kamar shi ba.
Gaskiya ne.
Amma fa idan aka samu wanda ba akan bace a ran shi, to ya fi kowa iya shege, kuma ya fi kowa ɓata rai, sannan kuma ya fi kowa kashe zuciyar shi da lalata kanshi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi ne ya sa mafi yawancin samari ni wa'inda suke tasowa ma nake jiye mawa.
Wallahi.
Da Allah dai ya ɗaga su kuma ya ba su kuma ya kawo hanyar da za a samu wanda zai dinga hango irin abubuwan da muke hangowa Su ma suna kwatanta irin abin da muke wurin kawo gyara da kuma canji.
Amin. Amin ya Allah.
Amin.
Saboda Oga Yunusa,
Na'am.
a da kanikanci, walda,
Na'am. Na'am.
kafinta,
Kafinta.
Ɗinki.
Na'am.
Kaga wa'innan abubuwan guda huɗu?
Na'am.
Idan baka sami yaro a makarantar boko ko islamiyya ba, kowane yaro ne ka same shi an sa shi a cikin irin wa'innan sana'o'i.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
An fi mu abubuwa da yawa, kuma rayuwar ta yi gaba ta bar mu a baya. Saboda mu fa ko ɗan abubuwan da ake yi ma na zamani. Yanzu ka je ka ga irin wannan AI ɗin da ya fito yanzu. A kudancin Najeriya yara ake samu a yi masu training na AI.
Ƙwarai.
Su zama wani abu a kai, a ɗauke su aiki. Wanda bai je makaranta ba ya iya AI, an ɗauke shi a ma'aikata, an ba shi aiki, ana biyan shi.
Ƙwarai.
Mu wani wayar ma yadda zai danna ta ma bai sani ba. Idan ka ga wayar a hannun shi, ƙanƙanƙan ya shiga ya kunna waƙa, ya buga game. Amfaninta kenan. Kuma za ka ga wayar ta sama da 500,000, 600,000, 700,000 a hannun shi, amma abin da yake a ciki kawai ya kunna waƙa, ya buga game.
Ya yi hoto.
Ƙarshe ya yi hoto. Duk inda ya samu, in akwai 'yar fulawa ya maƙale jikinta ya ɗau hoto. In ya ga wani fitaccen fuska ya dage sai sun yi hoto, ya zo ya ta ƙarya a status.
Gaskiya ne.
Ta shiga cikin GRA, gidan da ba nasu ba, ta tsaya a bakin gidan da yake da gate mai kala mai kyau, ta ɗauki hoto ta je ta sa. Gobe wani saurayin wanda shi ma bai san inda yake mai ƙaiƙayi ba balle ya sosa, ya ɗauki wayar miliyan 1 ya bata, wai budurwar shi.
Gaskiya.
Da shi za ta je ta ci gaba da bunƙasa ƙarya, ta shafa hoda, ta sa filta.
Shikenan.
A ƙarshe an rikito. Ai duk rayuwar da aka gina ta akan ƙarya rikitowa ake. Ba za ka taɓa hawa sama ba.
Gaskiya ne. Ba ta yiwa. Ko ka hau dole sai ka faɗo.
In ba saurayin da bai san inda yake mai ƙaiƙayi ba balle ya sosa, ka ɗauki wayar naira miliyan 1. Kai haba.